Cewa ƙasar American ce za ta kawo musu taimako ko kuma za ta kawo musu ɗauki, musamman 'yan arewacin Najeriya, to ku buɗe kunnen ku ku ji ni da kyau. A yau ne dai jaridar Al Jazeera ta ƙara bankaɗo asirin ƙasar American, inda aka kama sojojin Colombia, wato na kudancin American, dumu-dumu suna taimakawa 'yan ta'addan Sudan, wato 'yan ta'addan Sudan kenan. Jaridar Al Jazeera dai ta bankaɗo wannan sojojin ne a lokacin da suke fafata wuta a wasu garuruwa a yankin Darfur, wato da Fashir da kuma Haji Musa da kuma ɓangaren Ubayyid, duk da dai ba samu damar shiga Ubayyid ba, inda jaridar Al Jazeera ta hango sojojin Colombia, wanda Colombia tana ɗaya daga cikin arewaci ne ko kudancin America ne ban sani ba, wanda dumu-dumu suna taimakawa 'yan ta'addan Sudan wayanda suke ci gaba da kashe mutane da yara ƙanana da kuma talakawa da suke ƙoƙarin ƙare dangi, wato a wasu ƙabilu da suke yankin Darfur kenan. Inda jaridar Al Jazeera ta ce ta hango sojojin Colombia da kuma sauran ƙasashe na Europe wanda ake ɗaukan nauyinsu, ko kuma in ce ake biyan su da sunan zuwa su samu nasara a gwamnatin Sudan kenan, wayanda take fafatawa da 'yan ta'adda a yanzu kenan. Jaridar Al Jazeera ta riga ta gano yanda wa'annan sojojin suka je, wanda daga cikin wa'anda suka mutu ko kuma wa'anda gwamnatin Sudan ta kama a ciki an samu passport da kuma national ID na wa'annan ƙasashen Colombia da sauran ƙasashen da na manta sunansu, ba zan iya kawo musu a yanzu ba. Ina kuke yan arewacin Najeriya wa'anda kuka dogara da ƙasar American, kuke ganin cewa kamar idan ta shigo za ta kawo muku ɗauki? To fa sai dai ta ƙara muku akan azabar da kuke ciki a yanzu. Idan kuka bari American ta shigo, ko kuma already ma ina ji ana cewa American ta riga ta shigo, to ku tabbatar da cewa zaman lafiya ya riga ya ƙara taɓarɓarewa a yankin arewa, samun sauƙi ya riga ya ƙare a yankin arewa. Duk da za su shigo da sunan za su taimaka mana ne fa, amma ku tabbatar da cewa wannan 'yan ta'addan da suka ƙirƙira, 'yan Boko Haram da 'yan bindiga da Lakurawa, to fa za a sake ba su ƙarfi kamar yadda aka sake ba su a cikin 'yan kwanakin nan, suke ci gaba da hare-hare da kuma sace-sace wanda ba su yi shi a baya ba. To jaridar Al Jazeera dai ta riga ta kama suka, ko kuma ce ta nuno bidiyoyin wa'annan 'yan ƙasashen waɗanda suka ci gaba da taimakawa 'yan ta'adda, wanda suke samun ɗaurin gindin imarar, wato Qatar da dai kuma sauran ƙasashe na Laraba, wanda suke goya musu, wanda suke ɗaure musu gindi, suke ci gaba da kashe 'yan uwanmu musulmai a Sudan. Wanda asali an riga an hango bidiyoyin yanda su wa'annan kafirai wanda suke taimakawa da sojojinsu da kuma bindigunsu da kuma kayan faɗansu da kuma mutanensu, sojojinsu musamman na Colombia da sauran ƙasashe, wa'anda gashi nan kuna kallo, wanda daga cikin hare-haren da daga cikin ayyukan da a bidiyoyin da Al Jazeera ta nuno su dumu-dumu suna taimakawa 'yan tawayen Sudan, kuma ta nuno dumu-dumu da irin jiragen da su wannan gwamnatin Sudan ɗin ta harbo da kuma sauran ƙasashe makota waɗanda suke taimakawa ita kanta gwamnatin Sudan, wanda suke harbowa, wanda already ana samun su bakin sojoji waɗanda suke zuwa da kuma kayayyakin faɗa wanda ake aiko shi a cikin Sudan kenan wajen ƙara kisan gilla akan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Saboda haka ku ci gaba da yi mana addu'a. Kar ku yi tunanin cewa American idan ta shigo arewacin Najeriya abin za a samu sauƙi ne ko kuma abin zai ƙare ne. Wallahi sai dai ya ƙaru. Kamar yadda a yanzu labarin da yake zuwa mana a Sudan, kawo muku ne ba ma yi kawai, amma fa har yanzu wannan kisan ƙare dangin da yara ƙananan da jariran ana nan ana yin shi, ba denawa aka yi ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana kafiran musulmai da kuma azzalumai da kuma munafukan musulmai abu ta. Na ji 'yan kwanakin da mutane suna ta fitowa suna "Free Kibanna, free Kibanna." Kibanna fa ba belin shi aka ba da ba. Kibanna ma asali an sake rufe sa ne a cikin rufe san da a cikin takunkumin da yake ciki a yanzu. Saboda na ga mutane suna ta maganan cewa ai an ba da belin Kibanna, hawa suna murna. To a tsarin gaskiya, duk wanda idan ka tsaya ka binciki yadda aka ba da belin Kibanna, to zaka ce kawai babu adalci a ciki. Na farko zan yi jan hankali ga wannan alƙaliyar wadda take so ta zalunce mu, ko kuma ta zalunci mu 'yan gwagwarmaya, ko kuma ce ta zalunci 'yan uwan Kibanna. Na farko, tabbas ta ba da beli, amma ya aka yi ta ba da belin? Kuma sannan me take nema? Kibanna fa ba ɗan fashi ba ne, kuma ba ɗan ta'adda ba ne. Ka gane, Kibanna mi ɗan gwagwarmaya ne, kuma sannan yana da hujjojin shi. Kibanna ya buƙaci a bashi dama ya kawo hujjojin shi, amma saboda ba ku da gaskiya kuka ƙi zama a kotun ma barantana a ba da hujjojinsa, sai aka zo maganar beli. Jama'a, belin nan da aka ba da fa beli ne wanda za a ce gwara ma babu, saboda dokokin da ta ba da a wannan belin, to gwara ma babu shi ga baki ɗaya. Kibanna ba zai iya ba. Abu na farko, Kibanna kamun da aka yi masa ma ba a bisa ka'ida aka kama sa ba, saboda an gayyace sa ne ya zo za a zauna da shi aka riƙe sa, kuma sannan babu warrant, kuma sannan an ƙwace masa wayoyinsa, an ƙwace masa ATM ɗinsa wanda zai gudanar da rayuwarsa da gidansa. Kibanna a yanzu tun da aka kama sa kwana 45, wallahi ba su ba da wayoyinsa ba, kuma ba su ma bari wasu sun Suna ba su ma bari ana kula da shi fiye da kuke tunani ba a cikin kwana 45 ɗin nan. Mu dawo lissafin yadda aka yi aka bada beli. Tabbas wannan alƙaliyar ta bada beli, amma a bisa umarnin da 'yan ta'addancin, wato Shehu Buba, ya bata. Na farko, beli sai Kibanna ya bada miliyan 5. Miliyan 5 ɗin nan Kibanna ya buƙaci a bashi wayan shi ya transfer, suka ƙi bada wayansa. Kun ga otili sai dai wasu su bada, ba dai shi ba, an hana su wayarsa. Abu na biyu kuma, sai an taka wasu sharuɗoɗi wanda ba kowa ne zai iya yarda da wannan sharuɗoɗin ba, tunda ta ce sai idan da mutum, sai an kawo manya-manya mutum biyu, wato a Abuja, wanda suke da land ko kuma CFO ko kuma land ko kuma manya-manyan gidaje ko kuma land ko kuma CFO. Idan mutum biyun nan sun kawo wannan takardun wannan gidajen nasu guda biyu, mutum biyun nan kowa ya kawo, kuma sannan za su ba da national passport ɗinsu a ajiye a wajen lauyan nan a kotu kenan. Sannan kuma a ci gaba da gudanar shari'a. Sannan ba a san lokacin da shari'an nan za ta riga ta ɗauka ba kafin a ba su kayansu. Bayan miliyan 5, ga mutum biyu da za a kawo manya-manya, ga kuma irin kadarorinsu da za su bada a ajiye da kuma national passport ɗinsu. Ku duba fa, sai ka ce wani ɗan ta'adda, sai ka ce wani ɗan ta'adda. Na rantse da girman Allah, ko Nnamdi Kanu da aka kama ba a yi masa irin wannan hukuncin ba. Ko 'yan ta'adda da ake kamawa manya-manya dumu-dumu ba a yi musu irin wannan hukuncin ba. Shi yasa muke kira ga wannan alƙaliyar da take so ta sa kanta cikin masifa, kar ki manta fa, idan kina da mulki, idan kina ganin ke wata ce, ke alƙaliya ce, to fa kar ki manta akwai shugaban alƙalanci, akwai shugaban alƙalan duniya, wato shine Allah. Kar ki manta muna Maka, muna Saudiya, muna masallacin Madina, kuma muna ɗawafi. Yanda muka yi ɗawafi, asirin Shehu Buba ɗan ta'adda wanda yake baki kuɗi kuma yake tsara miki ki yi wannan takun, Allah ya ka ƙarshen shi. Yanzu gashi nan shi ma yana tsaka mai wuya. Wallahi ke ma muna jan hankalinki, ki yi ƙoƙari ki gama da duniya lafiya, ki yi ƙoƙari ki gama da iyalanki lafiya, ki yi ƙoƙari ki gama da ƴaƴanki lafiya, ki yi ƙoƙari ki gama da aikinki lafiya. Wallahi muna wanka, muna alwala, muna sa hirami, za mu je mu yi ɗawafi, mu kama ɗakin Allah, mu dafa, mu yi kuka a kanki. Kuma na rantse da girman Allah sai Allah ya karɓi bukatunmu. Kamar yadda shi wanda yake biyan ki kuɗi, shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya gabaki ɗaya, wanda yake ɓata wa Fulani suna, yanzu haka ya fara ganin ta kansa, wallahi ke ma naki zai zo same ki. Ki janye a wannan shari'ar. Idan za ki adalci, ki adalci. Idan ba za ki adalci ba, ki koma gefe. Idan kina ganin cewa kuna da Najeriya, idan kuna ganin cewa kuna da sama, to kar ku manta muna da Allah. Kuma wallahi idan muka yi, wallahi sai Allah ya karɓa, saboda muna da yaƙini, saboda muna yin abin da zuciya ɗaya ne, kuma mun tabbatar da zaluntar mu aka yi. Kuma Allah ya ce duk wanda ya roke shi akan azzalumai, akan wanda aka zalunta, kun san Allah yana karɓa. Babu addu'ar da Allah yake saurin karɓa a duniyar nan irin wanda aka zalunta. To ke kuma azzaluma ce, ki janye wannan abun, babu ruwanki. Idan za ki nuna mana ke alƙaliya ce, to za mu kai ki gun shugabannin alƙalai, wanda a yanzu idan ya ce zai tsayar da numfashinki, babu wanda ya isa ya hana shi. A yanzu idan ya ce zai tsayar da ganinki, babu wanda zai hana shi. A yanzu idan ya ce zai tsayar da jinki, babu wanda zai hana ki. A yanzu idan ya ce zai tsayar da jininki da tafiyarki da komai naki, ya shanye jikinki, wallahi babu wanda zai hana ki. To muna kira da ke ki adalci. Idan ba za ki adalci ba, ki koma gefe, ki kori wannan shari'ar. Asali ma ba mu yadda da ke ba. Idan kika ce za ki yi amfani da ƙarfinki, za ki yi amfani da ƙarfin mulkinki, to kar ki manta za mu gaya wa Allah, Allah kuma sai ya biya mana buƙatunmu a kanki. Na rantse da girman Allah, nan ba da ɗan kaɗan ba. Kin zo kin ce sai an bada miliyan 5, kun riƙe shi kwana 45, kun hana aje gurin shi, kun ce miliyan 5, miliyan 5 ɗin ma ba da gurin shi ba. Bayan miliyan 5 ɗin ma, shi ma miliyan 5 ɗin bai isa ba, kun ce sai an kawo manya-manyan mutane masu lat lat, masu CFO, mutum biyu, sannan sai sun bada national passport ɗinsu, sannan kuma a zo a ci gaba da shari'a. Sannan ba a san iya adadin lokacin da shari'a za ta ɗauka ba. Ku yi tunanin cewa babu zalunci? Ki banna ba belin shi aka bada ba, asali ƙara rufe shi aka yi. Sannan ku bada dama ya bada hujjojinsa, a zauna a kotu, gaskiya ta halinta. Sannan kun ki, saboda kina tunanin cewa azzalimi ya biya ki kuɗi. To mu yanzu ba wai kiran ki ga azzalumin ba, ba wai kira muke ga azzalumin ba, muna kira ga ke ne ki ji tsoron Allah. Idan kika ce ba za ki ji tsoron Allah ba, to fa za mu je inda in dai ka roƙa sai Allah ya karɓa. In dai ka roƙa, wallahi azum sai Allah ya karɓa. Kuma za mu yi kwamba, za mu haɗa kwamitin mu tsawon mu 50 ko mu 100, wallahi mi ɗawafi a kanki. Kuma wallahi sai kin ga kamar yadda Allah ya fara sa azzaluman arewa a gaba, wallahi sai kin gani. Saboda haka ki janye. Kuma muna kira da Allah ga mahukunta, ga waɗanda suke da kishin arewa, manyan mu, dan Allah su shiga wannan lamarin, su ceto mana ɗan gwagwarmayar mu da kuma CP da kuma Manjo Wa'inda suke ƙoƙarin kafa arewa, kun dai ga yadda arewan take. Wa'annan azzaluman guda uku, wato Nuhu Ribadu da Matawallen Muradi na Zamfara da kuma Shehu Buba, duk duniya ba mu da matsala a arewa in ba su ba, saboda su suke kashe mu a jeji kuma suke mulkin mu a gari. Su suke kashe mu a jeji, suke mulkin mu a gari. To dan girman Allah ku ci gaba da yi, mu kuma za mu gaya wa Allah, Allah sai ya yi muku tumbur wallahi a arewacin Najeriya. Ba ku ba, wallahi ahalin ku ma sai sun gagara shiga mutane. In dai kisa da ɗaukan ta'addanci da mai da arewa baya shine kuke ganin abin da zai fishe da ku, to mu zuba mu da ku. In Allah da lokacin ku ya riga ya zo ƙarshe. Ku yi amfani da mulkin naku, mu kuma za mu yi amfani da wanda ya baku mulkin, wallahi ya tona muku asiri. Ke kuma idan kin ga dama, dama ce muka baki, ba mu awatar ba, ki je ki janye ku yi free. Idan kuma kin ga dama, ki ci gaba da yi, wanda ya baki ikon shi kuma za mu gaya kuma ya ƙwace ikon, kuma ya tozartar da ke, ya kai ki inda ba za ki iya fitowa ba ma. Kuma sannan muna kira dan Allah manya-manyan mu na arewa masu son gaskiya su shiga wannan al'amarin. Manya-manyan mu na arewa masu son a kafa adalci da lauyoyinmu su shiga al'amarin su Banna, su shiga al'amarin su Monjo, su shiga al'amarin su PC, su yi ƙoƙari a yi free, su yi da wanda suka fi su laifi ma suna nan sun yi kisan, sun yi satar, ba abin da aka yi musu, barantana su da gwagwarmaya suke akan ki, akan ka, akan ƴaƴanmu masu zuwa, akan gobanmu, su za a zo a yi irin wannan ta'addanci. To da Allah ku.